أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. To alhamdulillahi, wannan addini na Allah, inna dina inda Allahil Islam, lalle addini karɓaɓɓe yardajje inda Allah, a wajen Allah, al-Islam shine musulunci. Allah ya zaɓa daga cikin bayansa annabawa, manzanni, ya zaɓi shugabansu gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya aiko shi da addinin musulunci zuwa ga duniya gaba ɗaya. Ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Ma'ana, ya Rasulullah, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ba mu aiko ka ba illa kafatan linnas, face sai ga dukkan mutane, matsayinka bashiran, mai albishir da shiga aljanna ga wanda ya imani ya yi musuluncin da aka aiko ka da shi, wa nadhira, kuma mai gargaɗi da azabar wuta ga duk wanda ya kafirce saƙon da aka aiko ka da shi. Sa'ilin nan sai Allah ya umarce shi ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Kai kira bil hikmati, da hikima nan da aka aiko ka da ita cikin Alqur'ani, aka baka umarnin ka fasarta da hadisanka, wal mau'izatil hasana, da wa'azin nan wanda yake mai kyau, wa'azin da aka dogara shi da hujjoji. Wajadilhum, duk wanda zai saba wa shari'a ta musulunci, kafiri, munafiki, fasiki, musamman Ahlul kitabi, wajadilhum, kai jayayya da su, billati hi ahsan, da hanyar nan wacce yake ita ce mafi kyau, wa'azi da kira da hujjoji. To Allah da ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina cikin kiran da yake akwai hudubobi, yakan ce wato usikum wa nafsi bi taqwallahi azza wa jalla wa sam'i wa ta'a. Na yi muku wasici, wa nafsi, da kaina, bi taqwallahi, da tsoron Allah, wa sam'i, da sauraren jagoranci na addini, wa ta'a, da biyayya. To har zuwa ƙarshen hadisi. Da haka nake nanata wannan nasiha da cewa gaba ɗayanmu mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, bimtithali awamirillahi tabaraka wa ta'ala wajtinabi ma nahana Allahu anhu wa zajar. Kowa ya ji tsoron Allah ta hanyar bin abin da Allah ya ba da umarni da nisanta abin da Allah ya hana. Allah ka karɓa mana, ka hana mu ɓacewa, ka ɗora mu akan daidai, ka datar da mu da bin sunnar manzanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka sa mu wannan aikin ka karɓa, ka sa mu ci gajiya alherin tun daga duniya har gidan aljanna Firdaus da rahamarka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.